Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai maza da mata, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Taskar Asraru TV. Mai wannan tasha, kamar yadda kuka sani, ta saba kawo muku asirarai masu zafi, masu ƙarfi kuma masu tashi nan take insha Allahu. A ‘yan uwa, kamar yadda muka yi alƙawari, to yau ga mu da wani sabon asiri mai matuƙar muhimmanci ga rayuwar mutane maza da mata, manya da yara. Wannan asiri shine maganin karatu. To ɗan uwa, wannan asiri mujarrabin ne insha Allahu ga duk wanda ya jarraba, ko kai babba ko yaro ko mace ko namiji, wannan asiri kowa zai yi amfani da shi in dai game da maganin karatu ne ko albarkar ƙwaƙwalwa ko wata fasaha da kake nema, ko da a ce ba karatu kake ba. To wannan asiri ana iya shan sa ne domin buɗewar wata fasaha da kake yi ko ɓangaren kai, ko da waƙa kake ko kuma shauran abu, duk abin da kake so Allah ya albarkaci ƙwaƙwalwarka a kai. Ka ji kuma abin in ya zo ya zauna kuma ka yi fahimta sosai, ƙwaƙwalwarka ta buɗe a kan abun. To insha Allahu wannan sirri ka jarraba shi. Kuma kaman yara, dukkanin yaron da aka rubuta aka bawa, to insha Allahu in dai karatu ya sa a gaba za ka ga ya same shi. Kuma haka ko da a ce karatun ka sha domin yin karatu sai ya kasance ba karatun kake ba, to wannan abun fa da kake yi, to insha Allahu a kai za ka ji ka fi kowa ƙwarewa. Shi za ki so in ka sha shi don karatu ko in ka rubuta wa yaronka ya sha don karatu, to ka mai da hankali wajen ganin ka tursasa shi ya yi karatun nan. Saboda in ba karatun ya bai kasance waƙe-waƙe yake ko kuma wasu abubuwa yake kamar injiniyanci ko kuma wata dai fasaha, to fa zai fi basira ne akan ɓangaren abun da ya fi mai da shi saboda ƙwaƙwalwarsa akan wannan za ta buɗe. In kuwa daman ka tursasa shi ya ga akan karatun, to insha Allahu akan karatun zai fi komai, zai fi gane karatu fiye da komai. Eh, to kuma wannan asiri da kuke gani, kai ma babba za ka iya sha domin ganin ƙwaƙwalwarka ta buɗe akan wata fasaha ko hikima da kake ko wani sana'o'i da kake ko wani fasaha dai haka, to ƙwaƙwalwarka insha Allahu za ta yi haske, za ka ga kana gane abun daidai da kake so, kowane irin ilimai ne. Eh, to ɗan uwa, kamar yadda kake ganin wannan hatimi da wannan aya ta samansa, haka za ka rubuta shi ka wanke. To idan ka samu allonka ka rubuta wannan hatimi ka wanke shi, to idan ka zo da farko za ka samu bayan ka rubuta shi, sai ka samu guri ko ƙoƙo haka ko ƴar roba haka dai, wurin da dai za ka iya ɗan wankewa ka adana shi, sai ka wanke shi. To idan ka rubuta shi kamar yadda kuka sani za ka wanke, to ruwan wankewar shine ba kowane irin ruwa za ka wanke rubutun da shi ba, sai ka tanaji ruwan mazauni, eh, ma'ana ruwa wanda yake a zaune yake baya gudu. Eh, idan ka samu wannan ruwan mazauni sai ka wanke rubutun da shi, sai ka adana rubutunka. Sai ka samu akwai wata ciyawa da ake kira kafi malam. Eh, in ma baka san ta ba dai sai ka ce a nemo maka kafi malam, ko ka je wajen da ake sayar da ciyayi haka, sai ka nemi ciyawar kafi malam sai ka daka ta. Idan ka dake ta sai ka samu garinta sai ka adana. To idan ka samu wannan garin ciyawar sai ka zo ka tanaji farar zuma, farar saƙa mai kyau wadda babu gauraye a cikinta, ba siga, ba wani komai a cikinta, kuma fara ce tar. Idan ka samu wannan farar zumai ita ma sai ka zo ka kawo ta, sai ka zo ka ɗauko wannan rubutu naka da ka rubuta ka ajiye, sai ka zuba wannan zumar da wannan garin kafi malam ɗin duka a cikin wannan rubutun. Eh, to ɗan uwa, in dai ka zuba waɗannan insha Allahu sai ka samu sai ka sha. Eh, sai ka sha shi. To kai haka, kai haka, kamar son samu daidai ka yi shi kamar sau uku. Yau ka sha, gobe ka sha, jibi ka sha. In ma yaro ne za ka rubuta masa yau ka rubuta mai, gobe ka rubuta mai, jibi. To in dai magana ce ta hasken ƙwaƙwalwa da kaifin ƙwaƙwalwa da basira ko ta mece ce ko akan me ka sa, za ka yi samu basira sosai insha Allahu. In ko magana ce ta karatu, to a'a ba magana, ai karatu insha Allahu kan sai ka ji an faɗe ka ko kuma an faɗi yaronka. Eh, insha Allahu namiji zai iya jarraba wannan sirri, mace za ta iya jarraba wannan sirri. To ‘yan uwa, wannan tasha tamu dai Da kuke gani, insha Allahu tasha ce wadda ta yi alƙawarin kawo muku asararai masu zafi, majarrabai waɗanda aka tanaje su a kundaye, kundi masu ɗimbin tarihi, kuma muka kawo muku asirai masu zafi domin tallafawa al'ummar Annabi maza da mata waɗanda suke fama da dukkan matsaloli ko kuma biyan buƙata, neman biyan buƙata a rayuwa. To insha Allah wannan tasha tamu mai suna Taskar Asararu TV za ta yi ƙoƙari wajen ganin ta kawo muku asararan da insha Allahu za ku samu biyan buƙata da su masu tarin yawa. Asirai za mu kawo muku nau'i kala daban-daban. Mu dai fatan mu ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shauran asararanmu da zarar mun ɗora muku.